Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa ɗaukacin musulmai 'yan uwa da abokan arziki, mata da maza, ina yi wa kowa fatar alkhairi. Sannan ina miƙa saƙon ta'aziyya na gurin mahaifan Hanifa wanda suka yi rashin ta. Allah ya ba ku haƙurin rashi, ita kuma Allah ya ji ƙanta. Sannan ina yi wa ɗaukacin 'yan uwa da abokan arziki, domin wannan rashin gaba ɗaya namu ne muka yi shi. Ina yi wa kowa ta'aziyya. So, abin da nake so in ce a nan shine, 'yan uwana maza da mata, don Allah ina so in janyo hankalinmu akan wani abu da yake faruwa yanzu. Don ba wai wani abu zan ce ba, kusan kowa ya san abin da yake faruwa yanzu. Akan abin da ya faru akan marigayiya Hanifa da kuma wanda ya aikata mata abin. Haba 'yan uwana, ina ne za mu kai hankulanmu? Don Allah, don Annabi, mu dawo hayyacinmu. Mu dawo hayyacinmu. Mu dinga yi wa junanmu adalci. Dukanmu 'yan adam ne fa. Kuma kowa bai fi ƙarfin ya kuskure ba. Tabbas, Abdulmalik yake kowa ne wanda ya yi sanadiyyar mutuwar Hanifa, ya tafka babban kuskure. Ya yi kuskure wanda ba zai taɓa gyaruwa ba a rayuwarsa. Su kuma sun tafka babban rashi wanda ba za a taɓa dawo musu, ko da a ce za su haifi wata ko su haifi wani, ba za su haifi Hanifa ba, domin ta riga ta tafi, Allah ya karɓi kayan shi. Amma me yasa wannan abin da ya faru kowa ya ji zafin shi? Ni da kaina ma na ji zafi, kuma na faɗi magana mara daɗi lokacin da abin ya faru. Amma kowa da kowa ya tattara hankalin shi ya ɗora akan wannan al'amari da yake faruwa akan Abdulmalik. Ni dai Allah ya sani ban san shi ba, kuma ban ma taɓa ganin shi ba ko a hoto. In ba wai sanadiyyar da wannan abin ya faru na gan shi ba. Amma abin is too much, 'yan uwana. Abdulmalik fa ɗan adam ne. Kuskuren nan ya yi shi. Kuma duk wanda ya sani yake kuma gani ya san wannan mutumin ya yi regretting abin da ya yi. Akwai fa mutane da dama, kar ku manta, wanda suke aikata kuskure wanda ya ninka irin nashi. Ba wai ina ƙalubalantar ku ba ne akan matakin da aka ɗauka a kan shi, a'a, ko kaɗan, wallahi daidai ne. Amma ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Saboda azalci ba ta fi ƙarfin ta faru a kanka ba, ko a kaina ko a kanki. Amma sai kowa yana faɗan albarkacin bakin shi mara daɗi. Wanda mutumin nan da ya aikata abin nan a yanzu haka a ce hukuma ba ta yanke mishi hukuncin komai ba, idan ta sake shi ta ce ya je ya rayuwarsa, wallahi ya shiga uku. Saboda ya riga ya yi wa kanshi fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Ya riga ya yi wa familin shi kuma. Akwai mutane da dama wanda suna aikata laifi makamantan nasa ko kuma wanda suka fi nasa, amma ba a ji. Ni kusan zan iya cewa Ubangiji ya so Abdulmalik da rahamarsa ne, shi yasa ya tona masa asiri. Akwai wanda suke yi sau bila adadi amma ba a sani. Allah ya musu talala, yana can yana jiransa a madakata. To, kowa ya san ya yi kuskure, kuma kuskuren da ba zai gyaru ba. Idan abu ya faru, mafita ake nema. Idan abu ya samu ɗan uwanka ko mummunin shi, ko za ka faɗi magana mara daɗi, ka ƙaddara zai iya faruwa a kanka, Allah ya kiyaye, ba ma fata. Tunda shi ma bai taɓa expecting haka a kan shi ba. Baban Hanifa, kai dai an riga an maka rashi. Kuma rashi na har abada. Har kazalika ke ma mahaifiyarta. Ko me za a yi, wallahi 'yarku ta tafi, ba za ta dawo ba. Ba wai ina nufin a yafe mishi ko a bar shi ba ne, amma mutane, ku san abin da za ku dinga faɗa a bakin ku. Ku san abin da za ku dinga furtawa a kan shi. Shi dai laifin da ya aikata ya riga ya aikata, ku ko kuna nan kuna gefe kuna ɗiba ma kanku zunubi. Ba abin da ba a faɗa a kan shi, da abin da ma ya yi da abin da ma bai yi ba. Mutumin nan bai wahalar da shari'a ba fa. Ya fito ya amsa laifin shi, ya ce ya aikata. Sai ku bar kotu ta yi aikinta, ko kuma ku bar ma'aikata su yi aikinsu.
Amma sai maganganu marasa daɗi. Wani magani ne wai ya ce a Facebook, wai iyayen Abdulmalik sun kamu da zawo saboda tunanin hukuncin da za a yanke wa ɗansu. Can you imagine? Gidan ka je kaga iyayen nashi suna zawo? In fa ita fa rayuwar nan bata da tabbas. Idan yau ya faru a kan shi, gobe akan wani naka ne. Kuma ka kaddara shi din ma naka ne, domin na imani yana da family, yana da yan uwa. Kamar yadda na faɗa a baya, akwai da dama wanda suke aikata ninkin ba ninkin ɗin nashi. Amma ba ma a ji, asirinsu ma bai tonuwa. Da nashi ya toni, ya aikata laifi, tsakanin shi da Ubangijin shi ne da kuma hukuncin da za a yanke mishi. Hausawa sun ce a tauna tsakuwa ko dan ƙasa ta ji, ƙasa ko me ta ji tsoro. To ai an yi. Kuma duk wanda ya san gaskiya ya san wannan mutumin yana cikin wani hali yanzu. Komin rashin imanin ka, ka kalle shi ka san yanzu ya shiga hankalin shi. Amma ana ta jifa shi da maganganu marasa daɗi. Yau idan ka duba Facebook, maganin shi, in ka duba Instagram, maganin shi ne, YouTube, kai komai, everything. Wallahi yan uwana maza da mata, yadda kuka ɗauki maganin shi kuke zaga da shi duniya, kuke faɗan ƙarya da gaskiya a kan shi, inda a ce shugabanninmu da suke cutar da mu da a kansu ne kuka mai da hankali haka, ina ga da ba mu zauna a cikin yunwa haka ba wallahi. Amma yanzu a duniyan nan in dai kaga an yi serious akan abu, to abu ne ya faru akan wani dan uwa haka ko kuma wani dai dan adam haka. Ga abu yana ta cin mu, mun kasa magance shi, sai wani abu daban. Zan sake maimaitawa, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Zai iya faruwa a kanki ko a kaina ko a kanka. Ba wai ina bin bayan shi ko ina bin bayan wani ba ne, ban san shi ba fa. Na ƙara maimaita, ban taɓa ganin shi ba wallahi. Amma abin is too much, yan uwa, yayi yawa. Ku rage dan Allah, ku rage. Shi ma fa ɗan adam ne kamar kowa, shi ma ɗan adam ne. Sannan yan uwana mata, ina mai jawo hankalin ku kuma, babu uwar da za ta haifi ɗanta ko ƴarta ta ce ba ta so, ko wani abu ya samu ƴarta ta ce bata ji zafi ba. Kafin kowa ya ji, sai ta fi kowa jin zafi. Kamar yadda yanzu abin da ya faru da Hanifa, Allah ya ji kanta, iyayenta sun fi mu jin zafi akan duk wani abin da mu za mu ji ko mu ci. Amma su ba za ka ji abin da suka furta akan shi mummuna ba. Sai mu mun ɗauka mun ɗora wa kanmu, muna ta ɗiba wa kanmu zunubi. Yan uwa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don Allah, don Annabi, don Allah, ku iya da bakin ku. Ku bar kotu ta yi aikinta, ku bari a yanke wa mutumin nan hukunci daidai da abin da ya aikata. Ku daina faɗan munanan maganganu wanda ba su kamata a kan shi. Shi ma ya yi facing abin da ya aikata, ya ji da abin da yake ji yanzu. Duk uwa tana son ɗanta, ballantana a ce kuma yau ɗan da kika haifa ko ɗan da kika haifa ta koma ga Allah, to wallahi duk wanda zai ji zafi bai kai ki, yar uwa. Amma in kika yi haƙuri, wata sai labari, wanda ya fi ki so shi ya karɓa, kuma zai iya musanya miki da wasu, tunda dama shi ya baki. Amma wallahi kar ku dakata mutane. Dama duk musulmi an san shi da tawakkali, kuma kun yi, tunda har yanzu ba a faɗi wani mummunan magana da babanta ya faɗa ko mamanta ba, sai dai mutan gari. Don Allah ina mai jawo hankalin mu faɗi alkhairi ko mai shi. Dukkan mu ba mu fi ƙarfin kuskure.